Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
An sha ruwa lafiya, an je an dawo. Ramadan, Ramadan.
Ka san wani abu? Ni fa duk cikin irin waidan azumi ba wani lokaci da nake so irin wannan. Za mu zauna mu ci abinci tare, mu sha ruwa, mai maganganu irin wa'innan abubuwa.
Allah.
Au, yanzu me zan sa maka?
Ai ba sai kin zuba ba. Ha? Na fi so in fara zuwa in yi sallah sai in dawo in ci abinci.
A'a, ni dai gaskiya ka ci abinci yanzu. Ya za ka ce sai ka fara yin sallah bayan mun riga mun zauna cin abinci?
Kin ga, ki yi haƙuri dai ki bari in fara zuwa in yi sallah. Saboda ina son in samu sallah ne a cikin jami'i. Shi ya saka. Ina dawowa sai ki haɗa min abincin, ki ɗauko wanda ya rage ma a cikin kicin duka ki tattaro ki kawo min, duk zan cinye. Hmm?
Ni gaskiya wayo kake so ka mun.
Babu wani wayo fa, da gaske nake. Hmm?
Sai ka dawo.
That's my wife. Ko ke fa? Hmm? Bari in je in dawo.
Ko ina Jafar ya je har yanzu bai dawo ba oho.
Assalamu alaikum. Samira.
Sannu da zuwa.
Yawwa, lafiya kuwa na ganki haka ƙiƙam?
Ba kai ba ne Jafar, tun yaushe ka fita sai yanzu kake dawowa? Jibi agogo, kusan ƙarfe 9.
To yanzu ba gashi na dawo ba, Samira. Hmm?
To shikenan, mu je ka ci abincin.
Ki bar abincin nan sai gobe. Yanzu ba zan iya cin abinci ba, na ƙoshi wallahi.
Ka ƙoshi? To ya kake so in yi da abincin da ne maka?
Ki ɗau abincin nan. Ki kai wa mai gadi ko kuma ki ba almajirai.
Almajirai? Ni wallahi ban yi girki don almajirai su ci ba. Kai ne ma abinci.
To Samira, kike so in yi? Wanda baya jin yunwa zai iya cin abinci ne? A ƙoshe nake wallahi.
To me ka ci? Dududu abincin guda nawa ka ci ka fita daga cikin gidan nan, yanzu kuma ka dawo kake ce min ka ƙoshi.
Kin ga Samira, ni fa ba halicce ni don cin abinci ba. Hmm? Kuma ke ma kin sani ba, abincin nan ni ɗan kaɗan in na ci ma ya ishe ni.
Oh, ni ce aka halitta don in ci abinci kenan.
Ba haka ni nake nufi ba. Ki haƙuri.
Ni wallahi ba zan haƙura ba sai ka ci.
Kin ga ni da dan Allah ki haƙuri. Ni wallahi na ƙoshi. Ki bari da safe kya girka min wani na ci.
Lawali! Lawali!
Na'am. Hajiya.
Rike abincin nan ka samu almajirai ka ba su.
Almajirai? To shi kenan, an gama. Amma wannan mata ba ta da hankali wallahi. In ka wannan dabgen ki ce in ba almajiri, a uwar almajiri zan ba.
Wato dama a waje kake cin abinci, shi yasa baka iya cin nawa ko? Wai me yasa maza ba ku da adalci ne?
Kin ga, meat pie ne fa. Ko meat pie ɗin ma ba siya ne ba.
Oh.
Kyauta aka bani.
Da aka baka kyautan ai sai ka ce masu ka ƙoshi, amma haka ka buɗe baki ka ci har da ɓoye ledan saboda ka in gani ko?
Yanzu dai na ga alama ni ma kike kiran da azzalumi.
To in ba da rashin adalci ba menene wannan? Ka san wahalan da nake sha a cikin kicin, ina ɓata lokaci ina dafa maka abinci kawai saboda in kyautata maka, ka san ga ƙishin ruwa, ga yunwa, ga azumi, amma sai ka buɗe baki ka ci abinci a waje?
Shikenan.
Ina maka magana zaka tafi.
To me kike son gaya miki? Duk abin da zan faɗa miki ba kya fahimta ta. Duk abin da zan faɗa miki kina ɗaukar shi ne a matsayin rashin adalci. Ya kike so ne da ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Jafar bai yi sahur ba. Amma na san me zan gaya mishi. Jafar.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, ya kika tashi?
Lafiya lau. Dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru jiya. Ka ji, na san ban kyauta ba.
Kin ga, kar ki damu. Ai na riga da na yafe miki.
Da gaske?
Da gaske nake, ƙwarai ma kuwa.
Na gode sosai. Amma da me kai sahur?
Kar ki damu. Na sha tea and bread.
Kai, tea da biredi. Kai, amma na san zaka ji azumi sosai.
Ba matsala, ai zan.
To amma me yasa baka tashe ni na maka girki ba?
Ai na ga kin yi nisa a cikin baccin ki ne, ni kuma ba na so in katse miki baccin.
To amma dai ka yi haƙuri dan Allah, ka ji.
Da gaske nake fa. Kin ga komai ya wuce, ni fa na yafe miki.
To na gode, kuma na yi maka alƙawarin yau zan maka abinci wanda ka fi so. Kawai dai ka dawo da wuri.
To shikenan. To, ni bari in zo in tafi ko?
To shikenan. Jafar, I love you.
I love you too, sweetheart.
Sai ka dawo. Bye.
Bye bye. Kula mun da kanki.
To fa, lallai ma wannan. No wonder kake ce min ba za ka ci abinci a gida ba, wato ke kike so ki ƙwace min miji ko?
Wato yau ma kana ciki.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe.
Hello Lawali, ya aka ne na ga kiranka?
Wallahi ma ban san ma ta shiga barin kai daɗe. A da yake bib ne ma wallahi ba ka ce a wayar ma. Dan abin da yake faruwa ne ranka ya daɗe, gani ne Hajiya ta fita a fusace. Dan ina mata ma magana akan buɗe mata gate, wallahi ta har tsawa ta mun.
Subhanallah. Me ya faru?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ban san me ya faru ba, sai dai ko ka kira ta ka ji ranka ya daɗe, shi yasa na kira ka ma ai.
To shikenan, ga nan zuwa.
To ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Kamar dai yadda kuka sani, wannan shine dahir curry. Nakan yi abinci da shi domin ƙamshi da sauransu. Yanzu ko yaya kika zuba shi, ko yaya ne yake, yanzu ku biyo ni. Yanzu wannan girkin mu ne. Kun gan shi? Kun gan shi? To. Ina ma za ku ji ƙamshin nan da nake ji.
Malama.
Wow!
Malama.
Baiwar Allah, lafiya?
Au, lafiya ke tambaya na? Uban me kike wa mijina yake bibiyan ki?
Wasa kike ko kuma da gaske kike?
Wasa.
Da za ki min wasa, zo nan!
Kai? Anya ba ihu nake ji a cikin ɗakin nan ba kuwa? Kai. Kai, bari dai.
Yawwa, bata dawo ba ne?
Wallahi bata dawo ba ranka ya daɗe.
To amma ina ta je?
Allah ne masani ranka ya daɗe.
Ka ce ka ganta a wani irin yanayi.
Gaskiya dai a yanda ta fita dai kamar ranta a ɓace, dan da na yi mata ma magana tsawa ta yi mun.
To ta ina ta bi kenan?
To ni dai na ga kamar wata wajen masallacin juma'an nan ta bi da na leƙa na ganta.
To abin da za a yi, bari zan je gidanta sai in duba ko tana.
To ranka ya daɗe. Allah ya kiyaye. Ranka ya daɗe, bari mu buɗe ma.
Okay.
A me haka? Lafiya? Me haka? Me a kin ga ke? Baiwa Allah. Baiwa Allah, lafiya ki zo gidan matan mutane ki ce za ki ci zarafinta? Wani irin shirme ne haka? Ya?
Hello?
Hello, Sadiq, kana ina?
Wallahi ga yana ina driving, ina hanyar komawa gida ne.
To yi maza ka je gidan nan dan akwai matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Yanzu nan matata take nuna min wani bidiyo da matarka ta yi recording live. Wata ta yi attacking ɗinta a gidan nan.
Ina fatan dai ba Nadia ba ne.
Eh mana. A gidan mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani nan zuwa.
Ke wace irin mahaukaciya ce za ki zo gida har ki zo gidan matan mutane ki ce za ki dake ta?
Kai ka san abin da ta yi min ne har da ya sa na biyo ta har gida? Ka san me ta min ne?
To ko ba san.
Kwace ma mutane mazajen su take haka kawai ta sa mijina ya kaurace wa abinci.
Wallahi wannan mahaukaciya ce, ni ban san mijinta ba, waye mijinki?
Za ki san shi ne yau don ubanki.
Ke tsaya. In ban da ke ban da jahilci irin naki, ya za ki kalli mata kamar wannan ki ce za ta je za ta ƙwace muku mazaje?
Oho, ni babu abin da ya dame ni, kawai abin da na sani yau shine sai na za ta daku a cikin gidan nan.
Dan girman Allah ka fitar da ita. Wallahi mahaukaciya ce.
To billahi allazi la ilaha illa in dai baki fita kin bar gidan nan ba, zuwa zan ɗabo miki guggun yan sanda a zuwa ɗauke ki a tafi da ki.
In ka ga dama ka kira sajan ma ba ɗan sanda ba, babu abin da ya dame ni, ni dai abin da na sani yau sai na ci miki mugun duka a cikin gidan nan.
To ko alhamdulillah, kaga da Allah to yawwa. Na'am?
Lafiya matata ta ce mun ana ta hayaniya gidan nan?
Wannan matar ce kirikiri ta zo gidan nan fa take nema ta rigima da matar gidan nan. Ana ta faman raba tana ta kokowa sai ta kama ta da kokowa. Haka ake rayuwa?
Kuma ni wallahi ban san ta ba, kawai ta shigo cikin gidana ta kama ni da kokawa.
Hajiya, waye aiko ki?
Babu wanda ya aiko ni, ni na aiko kaina da kaina. Kuma wallahi bari ki ji in gaya miki, idan baki fita sabgan mijina ba sai na illata ki a cikin gidan nan.
Kana ji, dan girman Allah ku fita da ita, wallahi ba ta da hankali.
Amma ke kin san abin da ke faɗa kuwa?
Allah, ban san me nake yi ba ko?
Baiwar Allah, a watan azumi miki, wata mai albarka, wata mai mutunci, watan neman lada da yafiya. Bai kamata ki tsaya kina irin wannan rigima ba.
Watan azumin ne ita bata san watan azumi ba ne take bin mun miji?
Nadiya! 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 Me ya faru? In ce dai ba su raunata ki ba ko?
Wannan mahaukaciya ce ta zo har cikin gidan nan sannan kuma ta haune da duka.
Ke? Ba ki da hankali? Uban wa turo ki gidana? Ke gidan uban wa ta ki zarafin matata a gidana? To wallahi sai na ga wanda ya ɗore miki gindi wallahi. Wallahi baki isa ba.
A'a Alhaji, Alhaji, ka yi haƙuri abu abun nan a hankali. A kirawo mijinta a sanar da shi abin da matarsa ta zo ta aikata. Daga bisani duk hukuncin da ka ga dama sai ka je ka ɗauka.
To akan wani dalili? Idan baban za ta zo gidana ta zarafin matata, wallahi sai na ga wanda ya ɗore mata gindi. Sai na sa a ɗaure ta wallahi.
Alhaji, baka fahimci abin da na fahimta ba. Kawai ina so duk abin da na gaya maka ka ce kawai to.
A haka ce? Haka kace? To zan mata house arrest. Zan kulle ta a cikin gidana sai mijinta ya zo ya belinta. Sai na ga wanne dalili da zo ta zarafin matana a gidanta. Saboda haka ku shiga gida. Baba mai kadi, mu da mata mu da falon gidan nan. Ku kulle mai ta. Wallahi sai na ɗore ki sai miji.
Wai Samira, mene haka ne dan girman Allah? Me yasa dole sai kin zama min da mutunci?
Ƙwarai da gaske. In haka ne, me yasa kake zuwa kake siyan abincin da kake ci? Me yasa? Ni kuma kake ƙyale nawa?
Shikenan kawai dan naje na ci abincinta sai ki zo ki mata da kokawa?
Ƙwarai da gaske. Ai asirin ka ya tono, ko ka ɗauka ban ga irin comments ɗin da kake mata ba ne a cikin live.
To ka dai ji abin da matarka ta ce.
Kuma ka ji abin da ta aikata. Don haka wallahi ba zan ƙyale ta ba. Ta zo ta ci zarafin matata a gidana.
A'a, ɗan uwa, dan Allah kai haƙuri. Ka san sha'ani na mata. Kai haƙuri.
Kaga Malam Sagir, wallahi ba zan haƙura ba. Sai ta girba abin da ta shuka, kuma sai na sa hukunta daidai da abin da ta yi. Ta yaya za ta zo ta tunkuci matata, ta ja ta dirgima, har ta ci zarafinta a wurin a gidan raya sunnanta? A ina ake haka? To sai na sa hukunta ta wallahi, kuma sai na sa hukuma sun ɗaure ta, sun mata ligi-ligi.
Haba, haba ɗan uwa. Me ya zafi haka da har aka kawo zancen hukuma? Kai haƙuri, ai abin bai kai haka ba. Ni alfarma nake nema. In ci darajar wannan watan, dan Allah dai kai haƙuri. Komai ya wuce.
To shikenan, na ji. Za ku ci darajar wannan watan amma da sharaɗi. Sharaɗi shine kada in sake ganin kafanta a wannan layin, ba ma gidan nan ba. Dan da zarar na ga kafanta a wannan layin, zan sa jami'an tsaro su kama mai ita, su hukunta ta. Idan ba ta jin maganar ta, idan ba ta jin maganar ka a matsayin mijinta, to za ta ji maganar hukuma.
Insha Allah hakan ba zai ma sake faruwa ba. Ba zai sake faruwa ba.
Shikenan, idan an kiyaye ba.
In haka ne, me yasa kake zuwa kake siyan abincin da kake ci? Me yasa? Ni kuma kake ƙyale nawa?
Shikenan kawai dan naje na ci abincinta sai ki zo ki mata da kokawa?
Warai da gaske. Ai asirin ka ya tono, ko ka ɗauka ban ga irin comments ɗin da kake mata ba ne a cikin live.
Assalamu alaikum jama'a. Na zo ne in ba ku haƙuri akan abin da ya faru jiya a live ɗin nan. Sannan kuma in faɗa muku ina cikin ƙoshin lafiya. Na san duk wanda ya ga live ɗin jiya bai ji daɗi ba. Kuma in sanar muku ina cikin ƙoshin lafiya kuma na ga addu'o'inku, na gode. A yau ina tafa da wani sirri da zai ɗinke dukkanin wata ɓaraka tsakanin miji da mata. Amma kafin nan akwai shawarar da zan baku. Ku jira ni. Kowa ya sani girki shine sirrin riƙe miji gam-gam. Duk kuma macen da bata iya girki ba, to tara ko mata. Wannan spices ɗin da kuke gani shine sirri na, kuma ina fatan kowace mace ta mallake shi domin ta riƙe sirrin gidanta.
Okay. Dama da wannan abun ake amfani da shi ake so a ƙwace min miji. Okay. To ai ni ma daga yau na gani. Ba kuma ki isa ki ƙwace min miji ba, don na riga na ga sirrinki.
Assalamu alaikum. Kamar kullum dai, Nadiya ce a cikin kicin ɗinta. A yau ina tafi da albishir. Albishirinmu shine yanda za mu je mu haɗa jus ɗinmu mai bala'in daɗi wanda za ki rinƙa yi wa mai gidanki a kullum domin kar ya je ya sha na waje. Ku biyo mu, mu je za mu haɗa wannan jus ɗin tare da ku. Ta. Bismillah. Wasu suna zuba madara amma mu sai mun gama.
Yanzu bismillan ku ga waɗanda suka biyo mu muka haɗa tare da su. Yanzu kuma za mu je mu zuba madara. Kun san ba kowa ne yake son zaƙi da yawa ba. Ku biyo ni.
Dahir. Ramadan Kareem. Dahir. Ramadan Kareem. Dahir. Ramadan Kareem. Ramadan. Dahir. Ramadan Kareem. Ramadan. An sha ruwa lafiya. An je an dawo. Ramadan. Ramadan.